When he insulted, the way he appointed himself in a different
He insulted the man that time. I share you this thing now, the press statement he shared that time.
Okay.
That he said he saw sir.
This car,
Leka ta rasu wallahi.
Why they are
Ba wani iri ne ba. Roba, roba.
Kuma wacce
Ya siya, ya siya.
Su ne. Yaro.
Yaron nan. Wallahi class.
Miliyan 6 ya ansa da banki zai bar masa da ya cuce su.
Eh?
A ni ma na
Kuma dawo da. No, akwai wasu kawo nan.
Kai.
Sashi.
Ɗan ƙara matso
A ko haka ya huta.
Me and you, we are going to talk. We must talk one day. But I'm not set. I don't know what to tell people yet because the country, your state is not calm the way.
Okay, good.
But they should understand. They should not copy yet. They should not release the other one. Because the investigation is ongoing.
Okay.
So if
Aye.
Go ahead.
Okay, how many remain? Okay.
Inda shi ɗaya ne.
Welcome our former amiable chairman of the Nigerian Union of Journalists, Alhaji Dr. Mainasara Ɗan Sarki Ruwan Ɗorawa, MNI. The very closest friend to Casco. And then another one is the, what happened to this mic? Another one is the Dr. Abdulrazak Bello Kaura. Dr. Abdulrazak Bello Kaura. Like we said, Alhaji Mai Haraji, you were not here when the CP came and we took a common decision. To ku canza mana batir ɗin. Wannan ba sabi ba ne. Ni na ma ba shi kuɗi ya sayo batir.
Chairman. Are we set? Are we set? Gentlemen of the press, I want to use this opportunity to welcome you to this press conference, where we will showcase achievement, successes recorded by the Zamfara State Police Command under the able leadership of the Commissioner of Police, CP Kolo Yusuf PSC, in the ongoing fight against all acts of criminalities in Zamfara State. So I wish to use this opportunity to welcome each and every one of you to this press conference. How we should avoid it? Welcome each and every one of you as our partners in crime prevention and management in Zamfara State. The purpose of inviting you this morning is to showcase some of the achievements, some of the successes recorded by the Zamfara State Police Command under the able leadership of the Commissioner of Police, CP Kolo Yusuf PSC, in the ongoing fight against all acts of criminalities in Zamfara State. Since the assumption of CP Kolo Yusuf as the Commissioner of Police in Zamfara State, we have been inviting you, summoning press conferences, all for positive impact, that is to say the achievement and the successes recorded by the Commissioner of Police, Zamfara State Police Command. So I wish to use this opportunity to welcome each and every one of you once again for this positive press briefing.
Babangida, Babangida Soja. Yi ma jama'a bayani, 'yan jarida bayani domin su ji dalilin da yasa aka kama ka, aka kawo ka hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara kuma ake binciken ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dalili na zuwa na nan wajen, an yi kidnapping nawa daga farko.
Ina zuwa, ina zuwa. Babangida, kace Babangida a sunanka ko?
Eh.
Me sana'arka?
Eh to, sana'a ta dai harkar mota ne.
Harkar mota kake yi?
Eh, ina sayan, ina sayarwa.
To, rundunar 'yan sanda ta kama ka da laifin cewa kai ayyukan da kake shine na haɗa baki da waɗannan 'yan ta'adda ta hanyar samun masu da makamai da alburusai da kuma uniform na sojoji wanda ake kai masu a cikin daji domin suna amfani da shi wajen addabar al'ummar jihar Zamfara. Don haka, ya aka yi ka fara wannan sana'a?
Eh to, wani ne abokina Abubakar ya kira ni ya ce da Allah ina da hanyar samun mai uniform na soja.
Ka kalli 'yan jarida.
Yi amfani da shi suna harkar bunkering. Sai ni ce mashi akwai abokina staff ne na Air Force, zan tuntuɓe shi ko da za a samu. Sai ni tuntuɓe shi wannan abokin nawa staff na Air Force, Jamilu. Jamilu sai ya ce za a samu wannan uniform. Sai muka anshi uniform kala huɗu ga Jamilu. Muka ba shi Abubakar ya ba mu kuɗi da ni da Jamilu. Abubakar da shi da abokanansa suka je suka kai wannan uniform daji. Bayan sun kai shi kuma suka dawo suka ce suna neman ammunition. Sai ni ce to ni ban da hanyar shi, amma bari in ƙara tuntuɓar Jamilu tunda shi ya ce yana hulɗa da sojoji. Shine ni tuntuɓi Jamilu ya ce eh, yana da hanyar samun shi.
A nawa ne an ka baka domin ka samar da uniform, sannan kai nawa ne ka ba wanda ya baka waɗannan uniform ɗin?
Uniform abunda an ka bani in sai su ₦100,000 aka bani na uniform.
Wa ya baka? Wa ya baka?
Abubakar ya bani.
Abubakar yana nan wurin?
Yana nan wajen.
To.
Na ɗauki ₦100,000 na ba Jamilu. Kuɗin ammunition Bello ya kawo naira miliyan 2.
Ba kuɗin ammunition ba, muna magana akan kuɗin uniform.
Eh. To, ₦100,000 ne aka bayar.
Eh, amma abin da nake nufi, bayan lokacin da ka je neman ammunition, wane sharaɗi ya baka kamin ya baka uniform lokacin da ka je neman uniform?
Shi Jamilu ya nuna cewa gaskiya ba zai ba da ba sai in an kawo mashi ID card zai ba da.
Kalli 'yan jarida.
To, ban da ID card, sai muka bi hanya domin samun wannan ID card na a anshi wannan uniform. Muka je shagon wani ya muna printing na ID card na bogi. Muka je muka nuna ma Jamilu, ya aminta ya ba da wannan uniform.
Shi wanda ya yi muku wannan printing na ID card yana nan?
A ba a kama shi ba.
A'a, an kawo shi, kai dai baka gan shi ba. Yana nan wurin.
To, To, shine sai aka zo magana ammunition.
Ci gaba. Magana uniform ai ba a gama ba. Da ka samo ID card sai aka yi a'a.
Eh. Sai aka nuna ma Jamilu, sai ya ce to a bashi awa 4 zai kawo wannan uniform. Sai Jamilu ya kira mu ya ce mu zo gida mu anshi wannan uniform ya kawo. Muka zo gidansu muka karɓa. Da muka karɓa sai na hannun tashi ga wanda ya bani kuɗi ₦100,000 ni ba Jamilu, wato Abubakar Mejo.
To an ce kai ma kana da naka uniform na sojoji naka na kanka.
Eh.
Ina ka same shi?
Ne wannan uniform akwai lokacin da na yi screen na soja ban samu ba, to abokanai na da suka dawo training su suka bani wannan uniform. Ranar bikina sai na yi amfani da shi wajen yin billboard. Nan na samu wannan uniform na hannuna.
To bayan an baka waɗannan uniform ɗin, ya kai da su?
Haɗawa ne da wannan kala huɗu da aka ansa da nawa kala guda, kala biyar aka ba Abubakar.
Aka ba Abubakar.
Eh.
Shi kuma sai ya a'a da su.
Shi kuma Abubakar da aka ba su sai suka yi daji da su.
Suka kai mawa?
Bandit.
Suka kai ma bandit.
To amma shi wanda kace ɗinka ma uniform, tunda har ya ce sai ka kawo mishi ID card. Kaga kenan baya ba da uniform ba tare da ya san mutum soja ne ko ba soja ba ne. To shi ya san da cewa waɗannan uniform ɗin barayi za a kai ma cikin daji?
Eh, daga baya ya sani.
Ok, ya sani, amma duk da haka kuma ya ba ku ko? Eh?
Eh.
To ya aka yi magana shi ammunition?
Ammunition bayan an kai musu sai suka dawo suka ce suna buƙatar ammunition, ya za a yi a samu? Sai ni ce ban da hanya, amma bari in tuntuɓi Jamilu.
To su waye na same ka akan magana ammunition?
Bello shi ya same ni da Abubakar.
Su waɗanda suka baka kwangilar kawo uniform kenan?
Sosai suwa.
To nawa sun ka baka domin ka kawo ammunition?
Sun ba da miliyan 2, suka ɗau miliyan 1, suka ban min miliyan 1 hannuna.
To
Da suka bani miliyan 1 hannuna, ni kuma na ɗauki naira 60,000 na ba Jamilu. Jamilu ya je ya kawo ammunition ƙwara 10.
To da aka kawo ma ammunition suka yi a'a da shi?
Da aka kawo man sai na ɗauka ni ba Abubakar da shi da Bello. Su kuma sai suka ɗauke shi zuwa daji.
To su waɗannan kuɗin da suka rage, ya an kai da su wannan 940,000, ya an kai da su su kuma?
E, wannan kuɗi da suka rage ni ne amfani da su.
Eh.
Na haɗa da kuɗin da nike da shiya da komi nawa na cika na sai mota.
To kenan dai ku dai hulɗar ku hulɗa ce ta tsakaninku da ɓarayi ko da cikin daji?
Eh, tabbas gaskiya haka ne.
Kuna kai masu makamai, kuna kai masu uniform, kuna kai masu harsasai waɗanda suke amfani da su suna yin ta'addanci a jihar Zamfara ko?
Eh, haka ne.
Eh?
Haka ne.
To ku nawa ne a cikin wannan badakalat?
To ni wa'anda ni sani mutum huɗu ne zuwa biyar.
To dawa dawa dawa?
Akwai shi Jamilu, akwai Abubakar.
Jamilu wa? Jamilu wa?
Jamilu Lawal.
To amma abin wanda ya ɗinka ma uniform?
Eh.
To amma shi Jamilu civilian ne ko soja ne?
Ya ce min shi staff ne na Air Force.
Staff ne na Air Force?
Eh.
To ina jin ka.
Sai Abubakar Mejo.
To amma daga baya ka zo ka gane gaskiya ne soja ne ko civilian ne?
Ba soja ba ne shi ma daga baya da na bincika.
Kenan dai sojan bugi ne ko?
Sosai.
Ƙarya ce yayi ya ce shi soja ne kuma ba soja ba ne ko?
Haka ne.
To muna ji.
To sai Abubakar, sai Bello, sai ɗan Galadima. Su ne wa'anda.
Abubakar Da Bello.
Da Bello. Da ɗan Galadima.
Da ɗan Galadima.
Eh, sai shi.
Dukkaninsu suna nan wurin?
Bello ɗaya baya wannan wajen.
Ok, Bello ɗaya baya wannan wurin.
Eh.
To. Anything? Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Gusau ne.
Shekarunka nawa?
30.
A wani anguwa kake zama a cikin Gusau?
Birnin Ruwa.
A Birnin Ruwa.
Eh.
To sannan kamin wannan wanda aka kama ka, so nawa aka taɓa ko kuma kuke ta wannan badakalolin? Dan na san wannan dai kuma mutane duk mai saurare ya san da cewa wannan dai ba shi ne karo na farko ba. So nawa, sannan nawa nawa kake samu dangane da wannan?
To wannan dai ni ban taɓa yi ba wallahi, wannan ɗin ma ƙaddara ce, shi Abubakar shi ya jefa ni cikin wannan tashin hankali. Kuma na yi nadama matuƙa sosai akan abun da na aikata. Na yi nadama sosai kuma ina roƙo ga 'yan uwana musulmai waɗanda aka cutar da wannan abubuwa da muka kai, da cewa su yi haƙuri su yahe mani, na aikata babban laifi kuma na yi kuskure. Ina kuma roƙo ga mai girma gwamnan jihar Zamfara wato Bello Muhammad Matawalle da ya yi min afuwa akan laifin da na aikata. Ina roƙo kuma ga shugaban ƙasa.
Tsaya, tsaya kai tsaya. Shi wanga ciwon da ka samu, ta yaya ka samu wannan ciwon?
Wannan Abubakar wanda muke wannan mu'amala suka ɗauke ni suka kai ni hannunsu da cewa na ci kuɗinsu ban ba su kaya ba.
Baka ba su mi ba?
Ban ba su bullet ba.
Shi aka ɗauke ka zuwa ina?
Zuwa daji daba.
To sai aka yi mami?
Da suka kai ni daba aka ɗaure ni tsawon wata 4 da kwana 10. Da aka ɗaure ni suka nemi a ba da kuɗin fansa su sako ni. To gidanmu an haɗa kuɗaɗe an kakkai musu. Amma dai duk da haka sun yi barazanar ba za su sake ni ba, za su kashe ni saboda su Abubakar sun ce in sun sako ni barazana ne gare su, saboda na gaya ma 'yan uwana a zo a yi report na abubuwan da muke yi.
A zo a yi report cewa kai ɗan ta'adda ne ko?
Eh.
To, masha Allah. Zauna.
Abubakar Mai Nasara.
Shekarar ka nawa?
35.
Kai ɗan ina ne?
Ni nan nake Gada Abu Magaji.
Gada Abu Magaji a ina?
A nan wajen gidan Alhaji Sani Dogon Yaro.
Cikin Gusau kenan?
Eh, nan cikin Gusau.
To. Ka ji abubuwan da Babangida ya faɗi a kanka?
Eh, na jiya.
To, me za ka ce?
To, abin da zan ce kuskure ne, mun riga mun yi shi duk gaba ɗaya.
Mene ne kai, ka ji ya yi magana cewa kai ka nemi ya kawo maka uniform na sojoji domin a kai ma ɓarayi.
To Mun zo dai.
Haka ne? A'a, tambayar da nake, haka ne?
Eh, haka ne.
Nawa ne su ɓarayin suka baka don ka kawo musu uniform na sojoji?
Abin da sun ka ba mu 850,000, don ba ni ɗaya ba ne.
Da kai da wa da wa?
Akwai Bello, akwai ɗan Galadima don shi ya haɗa mu da Babangida.
To.
Akwai wani abokin Babangida na nan, wani ɗan baƙi siriri, ni sunan shi abban riƙewa, amma in na ga shi ina gane shi. Akwai shi yana nan.
To da aka ba ku 850,000 ku kawo uniform.
Eh.
Ta yaya aka yi kuka samu uniform ɗin?
Ga Babangida ya ce yana da shi, shi soja ne, ya kai mu ɗakin mata ta ga hoton soja ya yi da komi da komi. Da komi da ya gwada mana identity card, ya ce shi soja ne, ya gwada mana kaya ne na sojoji. Ya ce yana da mai gida Kaduna soja. Shi na sa nan mun ka yadda da soja ne shi.
Sai kun ka ba shi nawa?
Sai ni ba shi 50,000 farko. Da baya sai ni ba shi 100,000.
150,000 kenan.
Eh.
To kala nawa ya kawo maka na uniform na sojoji?
Ya sau kala huɗu mun ka tai da ni da ɗan Galadima da Bello ga Jamilu da shi da wannan abokin nashi baƙi mai sa gilas, na mance sunan shi wallahi.
Kun ka je ina?
Mun ka je can wurin Jamilu, ya aje mu gehe, ya ce gan mu ga inda ya ka sayi shi Babangida, sai ya zo.
Kun ka je wajen ɓarayi a daba kuka kai musu uniform ko?
Wurin sayan uniform ɗin dai ne ai muka fara, ba a kai can ba tukun.
To, shi abin da nake tambaya, kala nawa?
Kala biyar.
Aka ba ku, ya kawo maka na uniform?
Eh.
To, wa kuka kai ma?
Mun ka kira yaron da kawo mana kuɗi in tashar raya, mun ka ba shi uniform ɗin ya wuce da shi daji. Da ni da shi da ɗan Galadima da Bello.
Wato dai abinda nake son in gane shine, ko kuma jama'a suke son su gane shine, wato ku dai ku ne waɗannan waɗanda ake ce ma informant, waɗanda suke haɗa baki da waɗannan ɓarayi suna ta'addanci a jihar Zamfara. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne, ranka shi daɗe.
To, kaga don in ba da ku ba, kuke samun masu uniform, kuke samun masu ammunition, kuke samun masu duk abubuwan da suke samun dama suna wannan ta'addanci. Haka ne ko ba haka ne ba?
Haka ne, ranka shi daɗe.
To, bayan shi sai magana ammunition.
Eh.
Shi kuma aka yi?
Magana ammunition, to da mun ka gama wagga, sun ka ce to ɗumi na yawa zan tona musu asiri. Yatte can sun ka haɗa kai da shi da Bello sun ka anso miliyan 6 gare su. Za a te Kaduna ya sau musu ammunition ya
Wa zai je Kaduna ya sau musu ammunition?
Babangida.
Shi wanga Babangidan?
Eh.
To.
Yatte ya dawo sun ba shi miliyan 6 ya sau masu, kwana biyu kwana uku sai ya ce an kama shi wajen Zaria da ammunition. Sai sun kai ta batu ne.
Kai ina miliyan 2 ɗin da aka baka na mene ne?
Shi su ne miliyan 6 ɗin ne mai miliyan 2. Ni 850,000 an ka.
A'a, na ammunition miliyan nawa an ka baka?
Ni ban anshi kuɗin ammunition ba.
Baka amshi kuɗin ammunition ba?
Eh, na dai kaki ne an sa tsakani da Allah.
To amma bayanin da kai ma 'yan sanda, ka ce an baka naira miliyan 2 don ka samu ammunition. Sai ka ɗauki naira miliyan 1 ka ba Babangida ya samo maka ammunition.
A'a, Bello ya bashi, tambayi Babangidan ga in Bello ya kawo mai miliyan 2, ya bashi miliyan 1.
Kenan dai kai ba kai ne ka kawo kuɗin ammunition
ba. Ba ni na kawo kuɗin ammunition ba, kuɗin kaki dai kawo su da hannuna.
To, amma Amma dai ka san da sha'ani na kuɗin ammunition ko baka sani ba?
Wallahi ban san da shi ba, don haɗa mun kai da su da ba sai kira in muna zanne wuri guda. Sai ce in dai hulɗa da ni za a yanta tun da tono asiri garan ba ruwa ne da niya. Sun ka zagaya can sun kai ta hulɗoɗinsu, sai ga Allah kawo musu ga ƙaddara, an ka zo an ka kame shi, an ka kame shi an ka wuce da shi.
To kai waɗanne, kuma an ce kai kana maganganu da waɗannan 'yan ta'adda, Domin akwai wanda ma a nan ciki yana nan ya ce
Duk wanda a cikinmu wanda adda laihin ga yana magana da su, don in ba ka magana da su to me kai ka son ka ba ka kuɗi kai wata hulɗa da su.
Kenan dai duk dai kuna hulɗa da su, kuna maganganu da su, duk waɗansu abubuwa da suke so kuna samun masu, haka ne?
I, tsakani I, wa'anga kakin dai ni su ne sanna kai tsakani da Allah. Amma kowa duk wanda har gani ai yana magana da su ba. In ba ka magana da su to an kai sun ka ba ka kuɗi har kun kai hulɗa da su. Kaga ba ka da hujja ko ka ce ba ka da magana da su. Da ba su ba wani in ba ko su baka ko su ba wani in. Kaga ba wata hujja.
To ya aka ya samu wancan rauni shi baban gida?
Kuɗin su ya ci ina faɗa maka. Sai sati 2.
Kuɗin su na mi?
Na emanation. Sati 2 yanzu ka kai sai ka aikan.
A'a, kai dai.
Kiyasi ne ni kai da kai.
A'a, ba misali da ni.
To. Ka gane kiyasi ne. To sai ka aikan. An so emanation wanga. Sai ka ce wai kwana 2 gani na kai na an so emanation ɗin kuma an zo an anshe shi kuma sati guda na hito. Za ka yadda da wannan magana?
Ci gaba, muna jin ka.
Kaga ba ka yadda da wannan magana. Sun ha gane wayo ne yan masu. Sun ka zo mai kawo masu shi, mai kawo mashi kuɗi. Sun ka haɗa dubara da shi sun ka ce su zo to dan Allah za su ƙara mai kuɗi. Wannan abu ba wani abu ba ne a ƙara mai da hulɗa ƙasa. Sun ka zo da mashin sun ka ɗokai sun kai daji da shi ya.
Kidnapping ɗin da ake yi, hare-haren da ake kawo a nan cikin jihar Zamfara. Suwaye da suwaye suke ba da waɗannan bayanai?
To wallahi ban sani ba, ni dai bakin abin ni sani ban mu kowa ƙazahi da kaji na huɗu abin an yi shi.
To shi kenan, je ka zauna, je ka zauna.
Amma ina neman alfarma ga mutanen jihar Zamfara don Allah, don daraja Annabi. Wanda nisa an kawa illa don Allah don Annabi ya yi hankuri a taimaka a yahi mini.
Kenan dai ka san da cewa ka taimaka ma ta'addanci da kuma 'yan ta'adda wajen cutar da al'ummar jihar Zamfara.
Eh, na sani na yi kuskure kuma don Allah a taimaka a yahi mini. Don Allah na san na yi
Je ka zauna.
Assalamu alaikum.
To. Yanzu kai ne Jamilu Lawali?
Eh, ni ne Jamilu.
Eh?
Eh, ni ne.
Jamilu Lawali, shekarar ka nawa?
Shekara ta 25. Ina samun bayan NEPA.
To, me a sana'arka?
Ɗinki, kowa sanni ya sani tela ne, ɗinki nake yi. Da ina ɗinki irin normal irin shi a haka JC da dogayen riguna, sai ni kuma ina ɗinki, ina ma sojoji, 'yan sanda da kuwa ina musu slim fitting kaya ko ka sai sabo in sa ma magic gum da sauransu, aiki na kenan.
To, ka ji abin da baban gida ya faɗi.
Baban gida abin da ya faɗi, akwai abin da ya faɗi daidai, akwai wanda ya faɗi a kaina wanda ba daidai ba.
To menene?
Lokacin da na san baban gida, na san shi shekara 10 da wucewa, amma ban taɓa magana da shi ba, ko gaisuwa ba mu yi. Wata rana ya gani tun da ina ɗinki, ya ce suna son riguna na anniversary da shi da cosmate ɗin shi suna bunkering, ya zo kuma daga pass ne. Sai ni ce mai to shikenan, ka barka da aiki. Sai nika ce mai kai wani NE ne? Ya ce min shi 17 NE ne, ya gwada mai uniform ɗin shi. Bayan sati 2 ya ƙara kira na, ya ce min Jamilu, da Allah uniform muka so da ni da abokaina. To tun da radda na gan shi ya nuna min ID card ɗin shi, na tabbata shi soja ne. Sai ce uniform akwai su mana. Sai ce to za su zo su same ni da Allah ka nice kamar guda nawa ake so? Ya ce guda huɗu. Ni ce to amma kamin ka zo, ka zo da ID card ɗinka, saboda ba a ba da uniform sai da ID card. In ka je za a ɗauki particular ka kuma za a ɗauki komi naka kamin a baka uniform. Sai ya ce wannan ba matsala.
Abin da nake sa kamin in yanke ma magana, kai soja ne?
A ni ba soja ba ne.
To ci gaba.
Nake yi. To shine sai ya zo ya same ni gidanmu, ina gida ya kira ni, kana ina? Nace mai ina gida. Ya zo ya ce min uniform ya kaso, sai nika cewa guda nawa? Da na aza guda ɗaya kaso, sai ya ce min guda huɗu ya kaso. Ni ce to ina zaka kai shi? Tambayar da na mai kenan, ina zaka kai uniform nan da shi da wannan wanda ya gama magana yanzu. Haka sun ka zo, ni ce ina za a kai shi? Ya ce min za su kai shi bunkering ne da shi da cosmate ɗin shi za su yi amfani da shi ya, saboda can suna da ƙarancin uniform. Na ce mai to shikenan, ka kira su su da a bunkering, ka ce su snapping ID card ɗinsu su uku a tura ma ta WhatsApp. In ka zo sai ka tura min, kai kuma in ɗauki naka ga wayata sai in je a ɗauko maku uniform. Sannan duk uniform abin da yake ƙwara guda naira 21,000. Haka mun kai da shi, sai ya ce mai a'a wannan babu matsala, tunda mun yi zama da su unguwa guda hilin yari kan nan mun ka dawo nan samun bayan NEPA. Sai ka ce min ya ɗauke ni a matsayin ƙani ne, in akwai abin da zai bani matsala ba zai taɓa yadda ya sa ni ba. Shi wanga wanda ya gama magana gaban shi an kai yayi kamar kai in ce ban bayarwa, ni ce a'a. Ya ce min don Allah in taimaka mai. Ni ce to tsaya ka ji, in ka je yanzu bakin bariki nan ta Sharawiya, in ka je za a tare ka a ce ma kai wani ne. In ka ce kai soja ne, za a buɗe ma gate ka shiga a gwada ma inda aka sai da kaya. In ma ka je akwai sauran kit kit na military kit, in kana so za ka sai da kanka. Kaga ba sai na ji ba. Ya ce min a'a in taimaka mai, shi akwai saye da ya so ya gama, kuma in ya ce je so uniform in time ba zai kai mai ba, pass ɗin shi ya ƙare. Abin da mun kai da baban gida kenan ne.
Sai ce min to, sai ni ga cewa to haka nan bari in je in yi ƙoƙarin ɗaukan mai. Baban gida ƙirga naira 84,000 ya bani, ya ce 100,000, ba 100,000 ya ban ba, dan ba riba na samu ba. Na dai ce mai in ni kawo mai uniform ina so a gyara mai, ina gyarawa in yi fitting su duk guda 2,500 na kai mai. Ya ce mai a'a, in je in kawo mai uniform. Ya ƙirga 84,000 ya bani. Na ce mai to ni ban da kuɗin mashin. Ya cire 500 ya bani, ya aza min 84,500 ya bani, 500 ta mashin ce. Na je ni kawo baban gida uniform da ya ni kawo mai su, ni je gidan shi na isko shi. To abin da ya ƙara bani full assurance cewa shi soja ne, ga billboard ɗin shi nan da shi da matar shi duk sun sa kayan sojoji. Nan ni bashi har ina ce mai in kuna son name tag ku bani sunayen ku a je a muku. Bayan wannan sati 2 sun wuce ya yi tahiya, sai ya kira ni wata yake ce mini, "Jamilu, na kai uniform, kuma uniform an ce ana so, in ni zo zan ƙara sai uniform." Sai ce to Allah Ubangiji ya dawo da kai lahiya. Sai ya min magana ya ce min sun ba wani soja 500,000 ya kawo musu ammunition. To yana faɗa min haka sai ni tuno da radda ya zo an sai uniform tare da wasu wa'anda ni ban ma yarda da su ba, amma saboda shi ya zo da su kaga ban san abin da ya haɗa su ba. Sai ni ce to shikenan, sai ka dawo. Sai ka ce mai, sai ni fara tunanin to kai kana soja za ka sai ammunition? Tambayar ma da mashi empty magazine za ka sai? Sai ka ce mai a'a, ba empty magazine ba, da ammunition za su. Ce to Allah ya sauwaƙe, sojan ya gudan musu da kuɗi. Sai ya ƙara kira na wata yake ce min dan Allah za a same shi ne? Suka ce mai to bari ka ji, ni ka san ba gehi na ba ne, ni tela ne, uniform ka biɗa ko kuma na baka. To yanzu kuma wa'anda ma kace kana so tunda na fara
Jamilu, ta ina kake samun uniform kai da ba soja ba?
Sani ɗinki nake yi a 207, su suka yi vetting ɗina. Abin ga staff nasu suka je gidan mu aka gani saboda babu shaguna a ciki. Ina ɗinka musu uniform, mama ta fara cewa kana aikin zina.
Ai shine nace ina ka samu, ina kake samun uniform?
207, saboda kamin sai sun ka ba ID card sun kai vetting ɗina akan sun yarda da ni, kuma ko ina an yarda da ni, ina ɗinka musu sojoji kaya, kowa ina ɗinka ma kaya akan yadda da an kai da ni. To kuma ko shi ban bashi kaya ba, sai da ya bani ID card ɗin shi kuma ya faɗa min cewa shi ya ɗauke ni a matsayin ƙani. Ni je ni ƙirga kuɗi abin da aka sai da uniform 21,000 ɗaya ɗaya, ni ba da an ka bani, da an ka bani sai ni zo na kawo mai 500 kuɗin mashin. Wallahi naira 100 ta rage cikin kuɗin da ya bani, bai ƙara bani ko naira ba. Sai magana ammunition da ya kira ni. To yana kira ni sai ni tuna cewa ya zo da wasu, sai ni ƙara ce mai kai uniform babu su, gashi nan ku tambaye shi. Tunda ni je ya kawo magana ammunition, ni ce uniform babu, an rufe red badge, ba a ƙara sai da uniform, suna bincike akan wannan abun gan. Sai ka ce min to shikenan, magana ammunition wa ina zaune cikin gida ko ina ban zuwa, ko da aka ɗauko ni ina cikin gida.
Ina ka samu ammunition guda 10?
Sa ai bari in ji ma can wurin. Kullum sai ya kira ni a samu, sai in ce mai zan samu ma, zan samu ma, zan samu ma. Kan nan mi asanadiyar ma ya ce min in samu mai. Ya ce min can inda suka aiki sun kai wasting ɗin guda ammunition, dan Allah in samu mai, ba su so office ɗinsu a sani.
To, kai Jamilu, kai Jamilu, ina zuwa.
Ni ban bashi ammunition ba wallahi.
Daga baya ka zo ka fahimci cewa wannan criminal ne.
Eh. Tabbas na fahimta da min magana ammunition. Tabbas da min magana ammunition ni san cewa eh sa.
Ka zo ka fahimta, ka zo ka gano cewa wannan criminal ne.
Sa gaskiya na fara fahimta cewa shi criminal ne saboda ya ce min kuma ammunition and waste ɗin shi sun kai za su je su ƙara da shi.
To, to, ina zuwa, ina zuwa. Tunda ka ce an amince maka.
Haka nisa kowa ya amince min wallahi gaba ɗaya garin ga.
Eh? To, tunda kuma ka riga ka ba da uniform, kuma waɗanda ka ba uniform ɓarayi ka ba uniform. Sannan daga baya an zo ma da magana ammunition, duk da yake shi ya ce ka ba shi ammunition, ina zuwa, abin ina zuwa, ai ka ji abin da ya faɗa, ba ni nake ƙirƙiro na faɗa ba.
Wallahi tallahi ni ba ban bashi ba.
Ya ce kai ka ba shi ammunition guda 10, ya ba kuɗi 60,000.
Eh.
To kai ka ce baka ba shi ba. To amma tunda ka riga ka gano akwai matsala ta ɓangaren gehen shi, shin ka kai rahoto a wurin su sojoji cewa ga matsalar da ta faru domin a je a kama shi?
Wallahi. Sa wallahi sa ban ba kowa ba saboda kuma amma na yi kusa.
Eh, ka kai rahoto?
Ban ba kowa rahoto ba sa, amma saboda ban kai ma kowa ba saboda ina ganin cewa ni yanzu na riga na ba da abun nan.
To ka kai ma 'yan sanda rahoto?
Kullum in na zauna zan kama tunanin cewa ba Allah ina gida ya kira ni ce min in zo ya ansa, kuma sai in faɗa mai cewa ni ba ni sai da su sai da ID card.
To ai mu tambayar da muke ma.
Amma dan ya rasu wallahi ranka ban ba kowa rahoto ba.
To ka gani, saboda haka tunda baka ba kowa rahoto ba, yanzu su masu kallon ka suna sauraron ka, ta yaya za a yi su yarda da maganar da kake faɗa?
Ban ba kowa rahoto ba. Wallahi tallahi to abin da za a sa a yarda da ni a tambaye su duk waɗanda suka haɗa su da su, babu wanda ya taɓa ganin na ga huska, babu wanda ya sani, wallahi shi kaɗai ya sani saboda shi ya same ni gida. Wallahi ni ba haɗa ka ta wuce duk wanda aka garin ga, wallahi duk wanda ka saka ki garin ga ya san na matsayin tela. Wallahi ban taɓa ba kowa kaya ba, wallahi ban taɓa ba kowa kaya ba, shi ya same ni wallahi.
To yanzu ga ka ana nuna ka, an gabatar da kai. 'Yan jarida suna ɗaukar ka, kuma yanzu kowa zai gan ka. To ta yaya za ka yi tunani yanzu? Yanzu kana tunanin su sojoji su sake amince maka?
Wallahi ba su ƙara da ni, amma wallahi kowa sani sun san ko sha ko magana banza ban taɓa yi da kowa ba dan ya Rasulullahi ina roƙo. Kuma duk inda zan je ofis Zamfara wallahi ba a tambaya ta ina zani, wallahi bai da aka yi ina shiga daga nan har defense kwata ko ina ina shiga, wallahi shiga ni kai saboda a amince ni.
To yanzu dai yanzu dai yanzu dai gashi an taho ka ɗinka kaya na sojoji, an ɗauka an kai ma ɓarayi.
Wallahi wallahi ni ban san barayi za a ba, don ya Rasulullahi a taimaka a mai hankuri. Wallahi abin ga ya faru wata 6 da sun ka wuce, ban san ai ba, sai yanzu da bincike ya taso an ka je a gida, ina gida aka ɗauko ni. Dan ya Rasulullahi a taimaka a mai hankuri. Wallahi hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Wallahi wallahi dan ya Rasulullahi a taimaka a mai hankuri.
Shi kenan, je ka zauna. A'a, ba wai ka shiga ba ne. Ka cika matsala ba. Eh?
Ibrahim Lawali.
Wani laƙani ake maka?
Ɗan Galadima.
Ɗan Galadima ko?
Eh.
Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Ƙauran Namoda ne.
Shekarunka nawa?
38.
38. Kai mi sunanka?
Sunana Sirajo Idris.
To me ake ma laƙani da shi?
Honorable.
Kai ɗan ina ne?
Gusau.
Gusau ko? 'Yan jarida, waɗannan su ne ainihi abokanan hulɗar waɗannan guda uku da gani. Wato Babangida wanda ake ma laƙabi da suna soja, wanda yake cewa shi soja ne kuma amma ba soja ba ne. Sannan da shi Abubakar Mai Nasara, sannan da shi Jamilu Lawali wanda yake tela ne. Shi tela ne, shi ne wanda ya ɗinka kayayyaki na sojoji aka kai ma ɓarayi a daji. Su ma wannan Surajo Idris da wannan Galadima, su kansu ma duk abokanan hulɗar waɗancan bayan Allah ne, wato abin da ake ce ma informant. Wannan syndicate da suka ƙware wajen ba da bayanai wa 'yan ta'addan da suke cikin daji. Suka ƙware wajen ainihi saman ma 'yan ta'adda makamai da alburusai. Suka ƙware wajen taimaka ma 'yan ta'adda domin su samu su gudanar da miyagun ayyukansu na addabar al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ga su nan mun gabatar muku da su, su biyat, syndicate ne wanda ana nan ana ƙara faɗaɗa bincike akan ayyukansu. Kuma idan aka ƙare dukkaninsu za a gurfanar da su a gaban kuliya. Don haka ku je ku zauna. Wannan informant, bayan informant kuma aikinsu shine su kai ma 'yan ta'adda makamai, su kai masu abinci, su kai masu uniform, su kai masu harsasai. So bayan shi akwai wani group, su ma syndicate ne na informant. Su ma waɗannan ɗaya daga cikin aikinsu shine ba 'yan ta'adda bayanai. Bayan shi suna sayan musu da motorcycle, wato mashin mashin, irin wannan mashinan da ake ce ma Boko Haram, wanda ake amfani da su ana zuwa ƙauyuka ana addaban mutane. Waɗannan su kuma sunansu akwai Alhassan Lawali, ɗan shekaru 27, ɗan Tsafe ne. Shi wannan gyaran mashin ya kai. Waɗannan 'yan ta'adda suna kawo mishi mashina yana gyara masu. Bayan nan suka kai suna aiko mashi da kuɗi yana sai masu mashina, yana kai masu, ana zuwa ana karɓa ana kai masu adaba. Bayan shi akwai, ok, shi ya ce a taƙaice mashinan da zai iya tunawa ya saya, ya sai masu su waɗannan 'yan ta'adda. Mashin ya kai 14. Kuma ya ce kowane mashin ana sai da shi, ana ba shi kuɗi ya sayo shi a kan naira 750,000. Kuma ya ce a kowane mashin idan ya sayi yana da naira 15,000 nashi na kanshi. Sannan bayan shi akwai Mansur Usman, shi ma ɗan Tsafe ne. To shi kuma wannan kabu-kabu ya kai. Shi yana sai ma 'yan ta'adda abinci. 'Yan abincinsu ya ƙare, shi suke aiko ma kuɗi ya sai masu abinci da waɗansu ababen more rayuwa ya ɗauka a je a kai masu. Sannan idan aka yi kidnapping Ɗin mutane. Aka zo aka shirya domin a karɓi kuɗin fansa. To shi yake zuwa ya karɓi kuɗin fansa ya je ya kai musu. Saboda haka shi kuma sunan shi Mansur Usman, amma an sani ne da suna Ɗan Alhaji. Ɗan shekara 25 ne, shi ma ɗan garin Tsafe ne. Saboda haka yanzu za mu kira su ɗaya bayan ɗaya su yi maku bayani, su yi ma al'umma duniya bayani akan waɗannan aikace-aikace nasu. Alhassan Lawali,
Alhassan.
kuna ji ne?
Alhassan Lawali.
To, zo nan, zo nan,
Sunana Alhassan Lawali.
ina zuwa, zo tsaya, faɗi.
Sunana Alhassan Lawali Tsafe.
Shekara ka nawa?
27.
27. Aikin mi ka kai?
Gyaran mashin nake.
To me ya faru?
To, gyaran mashin muke yau da gobe, yau da gobe har Hilani na kawo man gyara sosai wurin aiki. To ana nan, ana nan, ana nan sai yau da gobe suka fara kawo man gyara har na saba da wani ana ce mashi Alhaji Ado.
Ɓarayi kenan ko?
Eh, ɓarawo ne. Ana kawo man gyara in suka kawo man suna iya barin su su je Gusau su dawo. To har ta kai ta kawo yake tambaya ta ana samun mashin sabo.
Kai,
Na ce mai ana saida mashin sabo. To yana ba da saƙo a sayo mai mashin sabo.
amma dai ka san 'yan ta'adda ne ko?
Na san ɗan ta'adda ne. Yana ba da saƙo a sayo mai mashin.
Wa yake ba?
Mansur yake ba saƙo ya kawo man. In ya kawo man kuɗi,
To, wane Mansur yana nan wurin?
eh, ga nan.
Ɗan Alhaji kenan?
Eh, in ya kawo man wani bi sai a sayo mashi.
To,
Wani bi kuma idan babu shiya
ko wani mashin nawa ne ake kawo maka?
750. Har sallama ta 15,000.
To,
Abin da ake kawo man shi ake sayo shi kenan.
yanzu ka sai masu mashina ya kai nawa?
Zai kai ƙwara 14.
Mashinan da ka sai masu, an ka kai masu.
In sha Allah. Eh,
Sannan kuma ka san ayyukan da suke yi da waɗannan mashinan.
na san ayyukan da ake yi da su.
Me suke yi?
Ana ta'addanci da mashin.
Kamar wani irin ta'addanci?
Kamar ɗaukan mutane, shiga garuruwa da shiya.
Ana mi?
Ana satan mutane da garkuwa da mutane.
Ana hare-hare ko?
Eh,
Kuma ka aminta kana yi? Eh?
ina neman afuwa.
A'a, ka aminta kuma kana yi.
Eh, na aminta.
Eh?
Na aminta.
Shi ne nace ka san ga ayyukan da ake yi da su, amma kuma ka aminta kuma kana yi masu wannan ayyukan. To yanzu da kai da su ya kuke, me bambancin ku?
Ƙwarai na
Me a bambancin ku da kai da su? Tunda su ga ayyukan da suke yi, kai kuma kana ɗaya daga cikin masu taimaka musu wajen su gudanar da wannan ayyukan nasu cikin sauƙi, cikin nasara. Me a bambancin ku da su?
ba bambanci.
Kenan ka yarda kenan ku dukan ku dukan ɓarayi ne ko?
Amma ina neman afuwa, ina neman afuwa ga gwamnatin Zamfara da ta ƙasa gabaki ɗaya a taimaka mana. Wannan abu ne wanda ya faru.
To ka san da gwamnatin Zamfara, ka san da gwamnatin Najeriya kake taimaka ma 'yan ta'adda, kake sai musu mashina, kake gyara musu mashina, waɗanda mashinan nan da su ake amfani ana zuwa ana kai hare-hare, ana kashe mutane, ana ɗaukan mutane, ana wahal da mutane.
Saboda a lokacin na gaya ma na kwana biyu ban sayi mashin ba, za a samu shekara guda ko.
Ba ka yi mi?
Za a samu wata 8 ko shekara ban sayi mashin ba.
Ba ka sai musu mashin ba?
Eh, eh.
Eh? To amma dai ai ina zuwa, amma dai wannan ita ce sana'a ka ko?
Kuma an wannan ita ce sana'ata. Ina gyaran mashin.
To je ka zauna, je ka zauna. Sunanka?
Sunana Mansur Usman,
Shekarar ka nawa?
shekara ta 25,
Kai ɗan ina ne?
ni ɗan Tsafe ne, kabu-kabu.
Me a sana'arka? Kabu kabu.
Eh,
To me a tsakaninka da waɗannan 'yan ta'adda?
to ni dai farkon haɗuwa ta wata rana an yi wani gidan abinci wanda ake ce ma can Sahara a Tsafe. Muna kabu-kabu muna tsaya a daidai gurin, sai ga wasu matan Fulani an sauke su da mota. Sai suka ce za a ɗauke su a kai su 'Yan Kuzu. Mu kuma muna kabu-kabu muna zuwa har ƙauyuka, muna zuwa 'Yan Kuzu. Sai muka ɗauke su mu biyu da ni da wani, muka je da su 'Yan Kuzu. Muna zuwa bakin rafin sai muka isko shi wanda za su je wajen shi. Da muka isko shi sai muka aje su nan. Sai ya ce mamu to da za ku tsaya ma in muka gama in suka je suka gano mara lahiya ne suka dawo Sai ku ɗauke su ku mai da su Tsafe. Sai muka ɗauke su muka mai da su Tsafe da suka gamo abin da suke yi. To daga nan da ya kahin su wuce sai ya ce muna da waya, to ni ina da waya, shi ɗayan bai da waya. Sai ya anshi namba waya ta ce mu jira nan wurin da sun gama abin da suke yi zai kira ni sai mu zo mu ɗauke su. Sai muka ɗauke su muka taho da su. Wata rana bayan kwana biyu.
Su waɗanda aka je wajen su suwaye?
Su Fulani ne.
Waɗanda Fulani, Fulani mene ne? Ai ba kowane Fulani yake ɗan ta'adda ɓarawo ba.
Eh.
To su ɓarayi ne ko ba ɓarayi ba ne?
Ɓarayi ne.
To.
Da muka je da suwa sai bayan kwana 2 har ma na mance da an yi wannan abun, sai ga kiran waya. Sai kira ni sai ce mani ga wasu Fulani ga wasu mata nan an sauke, za mu kawo su 'Yan Kuzo. Sai muka ɗauke su muka je da su 'Yan Kuzo.
To yanzu dai kamin dai ban katse ma hanzari ba. Kenan dai in suna da baƙi ko kuma akwai mutanen da suke son a kai musu a daji, kai suke kira sai ka je ka kai musu ko?
Eh.
Eh?
Eh.
To, abinci fa?
Eh to, na sai abinci gaskiya tun tsakanina da shiya tun bara irin wannan lokacin. Rabon da tsakanina da shiya yau shekara 2 kenan.
Amma dai suna baka assignment na ka sai musu abinci ka kai musu, haka ne?
Eh, haka ne.
To, bayan shi kuɗin fansa fa, so nawa ka kai kuɗin fansa?
So guda ne, kuma ko shi ɗan uwana ne aka ɗauka. Dan matar shi ita ƴar uwata. Sai muka je muka ce to an ɗauke shi nan bisa hanya ne, sai muka je muna neman ya za a yi mu gano inda yake.
To kai ina zuwa, kai da kake alaƙa tare da waɗannan mutanen, alaƙa kake tare da su, suna sa ka aiki, kaga dai ka zama da kai da su kun zama abu guda. To ta ya za a yi a ce an ɗauke ɗan uwanka kuma kai za ka tsara yadda za a karɓi kuɗin fansa kuma a baka je ka kai?
Ba ni na tsara ba.
To ta ya za a yi a baka kuɗin fansa ka je ka kai?
Ba ka gane, da muka je shi mutumin da aka zo ana neman shi ba a gane shi ba kusan tsawon sati 2 ba a gan shi ba. Sai muka je muka yi ma Alhaji Ado magana. Muka ce don Allah a taimaka mamu.
Ci gaba.
Sai muka je muka yi magana muka ce a taimaka mamu don Allah ɗan uwanmu ya ɓace gashi gashi. Sai ya je ce to bayan an yi kusan sati guda sai ce to sai ya kira ni ya ce ma an gano inda mutumin nan yake. Sai na ce to, sai ce amma mutanen nan waɗanda suke hannunsu sun ce sai an ba su kuɗi. Sai muka ce to nawa za a ba su? Sai suka ce za a ba su miliyan 10. Sai muka ce su tausaya mun, wallahi mutumin nan malamin makarantar primary school ne.
Nawa an ka baka ka kai?
Sai aka ba da 2,300,000.
Kai an ka ba?
Eh.
Ka je ka kai musu?
Eh.
Duk alaƙa ka da su?
Eh.
To. Eh? An ce an taɓa kama ka ko?
Eh.
Su na kama ka?
DSS.
Akan mi?
Akan irin wannan lahin wanda hukumar 'yan sanda suka kama ni da shiya.
To kaga
Kuma ne masu alƙawali cewa wallahi na bari, kuma daga lokacin ne ba a ƙara yi ba har bisa ga hazar yanzu.
A'a, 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 ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Wallahi tallahi ba ƙara ba.
Ka je ga a ce wagga hukuma ta kama ka, wannan hukuma kuma ta zo ta kama ka. To kaga wannan ya nuna cewa dai sana'ar ka ce, aikin ka ne, ba ka iya bari.
Wallahi tallahi ranka ya daɗe na bari.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Wallahi na bari.
Ba komai, to shikenan, je ka zauna, mun gode. Ayi a Tsafe, waɗanda suka hito daga Tsafe, 'yan asalin Tsafe, kullum suna mu'amala da mutane a cikin gari kuma suna mu'amala da mutane a daji. Wato ma'ana waɗannan 'yan bindiga, waɗannan 'yan ta'adda. Ta ya za a yi al'ummat Tsafe su zauna lafiya? Kaga ba za a zauna lafiya ba. In bancin yanzu da rundunar 'yan sanda ta tashi tsaye wajen yaƙi da waɗannan miyagun mutane, wato informant, aka kama su. Na tabbatar da da yawa mutane yanzu in sun gansu 'yan asalin Tsafe sai sun yi ta mamaki. To kuma da a ce Allah bai ba da nasara aka kama su ba, da ba a san irin ta'addancin da za su yi ba, da ba a san ta hanyar su irin garuruwan da za a kai ma hare-hare ba, ta hanyar su ba a san iyakan mutanen da za a yi kidnapping da su ba domin a ba da kuɗin fansa. Kamar yadda kuka ji ɗan uwan shi ne wai aka kama, amma tare da shi aka yi negotiating yadda za a ba da kuɗin fansa, kuma shi ne an ka ba kuɗin fansa ya je ya kai.
So don haka idan har ba da bakin shi ba ne aka kama wannan ɗan uwan nashi, ta ya za a yi a ce an kama ɗan uwan shi sai an ba da kuɗin fansa tunda duk su ne? Eh? To yanzu wane ne Zainu? To, kamar yadda kuke gani, wannan shine Zainu Lawal, ɗan shekara 39, fake soja, ɗan garin Tsafe ne. To, wannan sojan bugi ne. Duk da yake abin da ya ce, ya ce shi ya taɓa yin aikin soja ya bari. To, amma duk iya abin da muka sani shine idan kana aiki na kayan sarki, ranar duk da ka bar aiki na kayan sarki, to kuma kayayyakin nan ba za ka ci gaba da amfani da su ba. To, amma shi yana amfani da kayan shi na sojoji, yana amfani da ID card na sojoji, sannan yana amfani, ya zo ya yi amin ɗin kanshi da wannan. Duk da yake ya ce wai aikin banga yake. To amma idan kana banga, dole ne shugaban banga na unguwarku ya san ka. Dole ne shugaban banga na ƙaramar hukumar ku ya san ka. Sannan dole ne ya kasance 'yan sanda na garinsu su san ka. Sannan dole ne ya kasance kana da ID card na aikin banga. Amma Zainu bai da ko guda. Don haka in ma da ya taɓa aikin soja, to yanzu yana amfani da uniform na soja, yana gudanar da waɗansu ayyuka waɗanda suke sun saɓa ma doka da oda. Saboda haka ga ya nan mun same shi da wannan bindiga wanda ba ta da lasin, kun da cewa ya mallaki wannan bindiga. Sannan mun same shi da wannan abu, duba ku gani. Wannan me aka yi da shi? Wannan ai ba abin da ake da shi sai ta'addanci. Wannan ko ɓarawo za ka sara ma shi, kai ka san lahira za ka yi. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shi ne ID card ɗin da yake amfani da shi. Fake na bugi. Saboda haka, in kun lura ma za ku ga da rigar da wandon ba guda ba ne, sun bambanta. Saboda haka, ana nan ana ci gaba da bincike a kan shi, a kan laifin mallakar bindiga ba a kan ƙa'ida ba, a kan laifin impersonating, me ake ce ma impersonating? Sojan gona. Yana amfani da kayan soja, yana ɓata ma sojoji suna, yana cewa shi soja ne. Saboda haka ana nan ana bincike a kan shi domin a samu abokanansa waɗanda suke gudanar da wannan mugun ta'addanci da su tare. Kuma idan aka ƙare, za a gurfanar da shi a gaban kuliya. Eh? To ai, idan aka ce ma mutum yana sa wannan uniform, yana riƙe makami, ai ka san harkar ta'addanci. Sannan ya ce yana zama a Birnin Yero na jihar Jigawa. Kuma yana zuwa Tsafe a nan cikin Zamfara. Wannan shi ne muke cewa cartridge, shi ne harsasan da ake amfani da su na wagga bindiga. Yadda kuka san wannan na kisa AK-47, haka ma wannan ke kisa. Time. Time.
Ka zauna. Shi ma ɗan ta'adda ne, bandit. Sunan shi Umar Namaru. Wuraren da suke operating shine area Mada. Rashin zaman lafiyan da kuka ga Mada ta fuskanta lokutan baya, sati 3, 4, wata 1 da suka gabata. Waɗannan su ne masu addabar wannan yanki na Mada. Gang ɗinsu ne suke kai hare-hare a yankunan Mada, Wonaka da dai sauransu, irin su Kwatarkwashi har zuwa Gusau. Shi adda waɗannan, wannan AK-47. Wannan me a sunanta?
Eh.
Eh, me a sunanta?
AK.
AK-47.
Mm. AK.
Sannan wannan ita ce ake ce ma LAR. LAR. Ita ma prohibited firearm. Da duk bindigogin ta. Wannan magazine ce ta wannan. Wannan kuma magazine ce ta wannan. Waɗannan kuma su ne ammunition ɗin da suke amfani da shi. Wannan ke amfani da shi. Don haka yanzu an kama shi, ana nan ana gudanar da binciken da zai taimaka wajen kama wasu 'yan uwansa da ke gudanar da wannan ta'addanci tare domin su fuskanci fushin hukuma. Na Maro, mun gode, je ka zauna.
Rufa'i.
Shekara ka nawa?
30.
30. A wane gari kake?
Ina zama yankin Birnin Magaji ne.
Birnin Magaji.
Eh.
To, wane daji kake tare da waɗannan 'yan ta'adda?
Muna noma a wani ƙauye da ake ce ma Gogiya. Daji, wani daji da suke kira Batara. An kama mu muna da dama a wajen, sun riƙe mu hannunsu sosai, mun zama nasu. So muna nan
Ok, kun zama 'yan uwa kenan, ayyuka kuna yi tare ko?
Ba su ma bari mu yi komai, su ne suke tafiya da yanayin rayuwar mu.
To ku wani aiki ne kai, wani aiki ne kake musu a can daba? Su waɗannan 'yan ta'adda.
Daba aka kai mu, ake kai mu 'yan kidnappers, muna tsaron su. So ni kuma Bahaushe ne, nake ɗan sako su guda guda suna
Ok, kana cikin masu tsare 'yan abun nan ko?
Eh.
Waɗanda ake kama, waɗanda ake kidnapping ko?
Sai aka kai mana wanga bawan Allah. Na tambaye shi ya mana bayani a Gusau yake, na ce to. Don ana hiran kuɗi, waɗanga suna kira suna cewa to ko gidan shi zai yi miliyan 10.
Su suwa ke kira?
Abubakar Mai Nasara.
Suke kiran wa?
Suna kiran Fulani.
'Yan ta'addan wanda kuke zaune tare ko?
Dama su suka kai shi.
Su suwa ne kai shi?
Waɗanga wanga.
Ok, suna kai shi Babangida ko?
Eh. To sai na ce mashi zan taimaka mashi, ni ma ya taimaka mu rayuwa ta, ya cece ni daga wanga kuncin, saboda mu can ba yadda za a ka gudan masu. Ya ce ya amince, sai da na sako shi mun gudo nan ya zo nan, sai suka game kansu suka yi watsi da ni, ni kuma na zo na kawo kaina division, na ma 'yan sanda bayani, suka samu damar duk tattara su suka kama su.
Masha Allah. To je ka zauna.
Ni ne kuma gwamnatin ta ce za ta taimaka mana, da shi ne nake farin ciki da gwamnatin da take taimaka irin haka, za ta taimaka mana ni ma 'yan uwana in samu su fita daga cikin irin wannan yanayin rayuwar.
To muna godiya, je ka zauna.
Na gode.
In his untiring commitment to rid Zamfara State of criminal activities ranging from armed banditry, kidnapping, cattle rustling, and other related crimes, and in line with the mission and vision of the Inspector General of Police, IGP Usman Alkali Baba, PSC Daga, NPM MNI, the Commissioner of Police, Zamfara State Command, CP Kolo Yusuf, PSC, has reiterated the determination of the Zamfara State Police Command to keep on doing everything humanly possible and within the ambit of the law to end the lingering insecurity bedeviling Zamfara State forever for over a decade. Parade of notorious bandits informants Who specialize in giving information to armed bandits, supplying arms and ammunition, supply of foodstuffs, operational motorcycles, military uniforms, and also negotiate and deliver ransom to bandits in the bush. So we have arrested this notorious syndicate and will be paraded before the press for members of the public to know what the police in Zamfara is doing to curtail activities of criminal element in Zamfara State. Number one is the arrest of five-man syndicate of informant to armed bandits who specializes in giving information to bandits and also supply of arms and ammunition, military camouflage, among others. Among the suspects, we have Abubakar Mainasara, known as Mejo, a 35 years old from Tsafe. We have Babangida Muhammad, known as Soldier, an impersonator of being a military personnel, age 30 years, of Gusau local government. Number three, Jamilu Lawali, known as Telo of Gusau local government. And then Lawali Ibrahim, known as Galadima, a 38 years of age of Kaura Namoda local government. We have Surajo Idris, known as Honorable, a 37 years of age of Tudun Wada area, Gusau local government. These are the five-man syndicate that specializes in giving information to armed bandits, specializes in supply of food items to bandits, specializes in supply of arms and ammunition to bandits and other heinous crimes. On 12 September 2022, the arrested suspects listed above are members of a notorious syndicate of informants who collaborate with bandits to terrorize peace-loving people of Gusau, Kauran Namoda, Tsafe, Bungudu local government and environs. The nefarious activities of this syndicate group were to give information to bandits to make it easier for them to attack communities and kidnap people for ransom. It was equally part of their criminal activities to collect millions of naira to source for arms and ammunition and military camouflage uniforms for the bandits. Their recent dirty criminalities was when one of the suspects, Abubakar Mainasara, aka Mejo, in his statement to the police confessed of collecting the sum of 850,000 naira from the bandit to source for military camouflage uniforms for them. A consignment that was given to Babangida, known as Mejo, who connived with one of their collaborators, a tailor, one Jamilu Lawali of Gusau local government area, to source and sew the uniforms, which at the end was delivered to the bandit. The same suspect further confessed of collecting the sum of 2 million naira from bandits to supply arms and ammunition for them, even though two of his accomplices, Lawali Ibrahim and Suraja Idris, confirmed to the police that the money given to the suspect was 6 million naira for the arms consignment deal and not 2 million naira. The sum of 1 million naira was given to Semba Babangida, known as Mejo, who in turn gave only 60,000 naira to Jamilu Lawali, that is the tailor, for the supply of the ammunition, who at the end supplied 10 rounds of AK-47 live ammunition, which was handed over to the bandit through Babangida, Soja, and Abubakar Mainasara. We have the arrest of a suspect in possession of arms, 4 rounds of cartridges, military camouflage uniform, fake military ID card, also impersonation to being A military personnel while he is not. The name of this suspect is Zainu Lawal, a 39 years old of Tsafe local government. On 14 September 2022, police tactical operatives from the police command headquarters acted on intelligence information about some suspected activities of the above named suspect. The suspect, who claimed to be an ex-soldier, was arrested being in possession of a locally fabricated revolver gun, military camouflage uniform, fake military ID card, and other dangerous weapons. Discreet investigation is in progress to unravel the circumstance behind the illegal possession of the firearms and the military camouflage uniform. The next one is the arrest of two notorious bandits informants who supplied and repaired motorcycles for the bandits, supply food stops for the bandits, and then negotiate ransom for the bandits and deliver ransom for the bandits. The name of this suspect are Al-Hassan Lawali, a 27 years old of Tsafe local government. Then Mansur Usman, known as Dan Alhaji, a 25 years old of Tsafe local government areas, respectively. On 14 September 2022, police detectives acted on intelligence information that led to the arrest of the above-named suspects. In the course of interrogation, Al-Hassan Lawali confessed to have supplied over 14 operational motorcycles to the bandit in the forest at the rate of 750,000 naira per each, of which he earned sum of 15,000 naira per motorcycle. He also repaired motorcycle for the bandit. He mentioned that he cannot remember the number of motorcycle he repaired for the bandit. And then he mentioned his accomplices, one Mansur Usman, known as Dan Alhaji, as his collaborator in these criminal activities. He was equally trailed and arrested by the police detective. Mansur Usman was arrested by the police, and during interrogation, he confessed to have been supplying food for the bandits and deliver same to the forest. He also confessed that he has been on several times conveying bandit relatives, bandits and their relations to the forest, because he said his business in Tsafe was Okada. So, but he was using that Okada business to convey bandits and their relations to the forest, to give information to the bandit on who and who to be kidnapped, where and where to be attacked. He also confessed that on several occasions he has been negotiating and delivering ransom to the bandit. The latest one he did was to convey the sum of 2.3 million naira to the bandit as ransom in respect of one of the kidnapped victims, even though he said the kidnapped victim was his relations. But you can see, being a friend to the bandit, being a collaborator to the bandit, if he was not party to that kidnap of his relations, why should he negotiate for ransom of 2.3 million naira and then deliver them to the bandit before his relation was released by the bandit? So you can see how these people are conniving, are collaborating, are becoming dangerous and more dangerous to the people Of Zamfara State and even beyond. You can see how they are making the nefarious activities of this bandit easier, because without them, this bandit cannot operate successfully. Without them, these bandits cannot have the access, the information on who and who to kidnap and where and where to attack. Without them, the bandits cannot have the opportunity to carry out their activities because they are getting supply of motorcycle. And everybody knows that it's through that motorcycle these bandits are carrying out their activities. They are also the one repairing their motorcycle if spoiled. So we want to use this opportunity to appeal to members of the public to continue to collaborate with us by flushing out, by giving information to the police and other security agencies on activities of this informant, because their activities is the most dangerous activities. If we can arrest them, if we can stop them from carrying out their activities, our state, Zamfara State, even the neighboring state will live in peace. So people has the responsibility to collaborate with us, to flush them out, to give information about their activities secretly, so that we can move in and arrest them and make them to face the full wrath of the law. Another achievement was the arrest of a notorious bandit. This one is a notorious bandit who has been partaking in several armed banditry, kidnapping and cattle rustling around Mada area, Mada, Wonaka, and Kwatarkwashi, even Tsafe axis. He has been one of the bandits terrorizing that axis, and the police, having gotten the intelligence, swung into action through surveillance patrol, where the police operative intercepted Umar Namaro, a 35 years old, of Rafi village in Mada district of Gusau local government area. So during interrogation, he confessed to have belonged to this group of bandits who are terrorizing Mada, Wonaka, Kwatarkwashi axis. Further police action led to the recovery of one AK-47 rifle, one LAR rifle with their magazines, and 174 rounds of live ammunition from the possession of this Umar Namaru. Gentlemen of the press, these are the achievements. And I want to assure you that from time to time, we will be calling you to showcase achievement of the Zamfara State Police Command under the able leadership of the Commissioner of Police, CP Kolo Yusuf PSC. You have heard from them. You are now aware of their interaction, of their partnership, of their collaboration with the bandit terrorists in Zamfara State. So we want to give members of the public the assurance of our continuous commitment to fighting banditry, kidnapping, cattle rustling, and other heinous crime in Zamfara State. Thank you very much, and may God bless all of us.